Domin Qur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar. Ƙarya suke muku sai aya Alqur'ani ta ce kar a ci doki. Ƙarya ne wannan. Duk wanda ya faɗi haka, la'ana Allah ta tabbata akan shi don yayi wa Allah ƙarya.
Doki an yanke doki daren sallah, safiyar sallah an taso da idi. Lokacin ina makwabtaka da wani malami nan dan Zamfara, yanzu ya koma Zamfara, malami ne. To wurin sallar idi limamin su akan cin doki yayi huɗu ba, ya zugo su, wasu sun ci doki sun saba ma Allah, doki haram ne kaza da kaza. Ya tausuwa ne aka ce ah, makwabcinka ne Bello Yabo, kaga shi bai kusa an ci ba. To shiga gida biyu a tsakanin gidana da gida haya yake yi lokacin, yanzu ya koma Zamfara, yana nan kuma da rai, malami ne. Sai ko da ya dawo da idi husa ce, na dawo da idi muna nan tsaye muna magana da sauran makwabta haka ana barka da sallah, sai gashi ya zo yana aji mota sai ya taso min, ko gida bai shiga ba, ina kallo dai. Gar ta Bello ce gaskiya ne kun ci doki? Ce sosai. Nace jiya inda ka yi buɗin baki nan ai duk gasu nan duk sun ci naka. Malam, me dalilin ka cin doki? Nace kana malami kai baka san dalilin cin doki ba. To ni sani na doki haram, nace wa haramta shi mazhab malikiya. Nace to yanzu wani tafsiri yafi ma sauƙi wanda zan baka? Wani tafsiri yafi ma sauƙi? Yayi shu. Nace ina ganin Jalalai ne yafi kowane sauƙin samu. Ko ya ce kana da Jalalai ne? Yace i. Nace to te ka diba Jalalai ne. Yace an ɗauko. Nace a'a, na gidana yana gani na ƙara magana, te ka ɗauko na gidanka, te ɗauko Jalalai ne. Sai ya ce ya ɗauko Jalalai ne. Nace buɗe suratul Nahl. Ya buɗo bi baya ta 8 inda Allah ke cewa wal khayla wal bigala wal hamir litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Ya diba sai ya ga mai Jalalai ne, fa Jalalai ne ga ya shekaru gida ne. Cikin Jalalai ne, tafsirin Jalalai ne, ya rubuta da jaki da alfadarai su ba a ci, yace amma dawakai ana ci li hadisi sahihai.
Malam Musa Ayuba Luko da Malam Bello Aliyu Yau lokacin da sun ka gage da doki, in dokin kai mutu baka so mu ka kire mu, in dai az ya samu yanka wallahi ka kai mana shedi kire mu dai mu bandace shi. Don haka lokacin da sun ka yanka doki an kai ta jihadi ga wasu can yancin doki na sun zama kahiran Allah. Akwai wani bijinin malamin sunna wanda duniyar ilimi ta sallama mai, an ka rubuta tambaya an ka tura mai, akwai wasu hawarijawa na can Sokoto sun ci doki. Malam yawa harkar dirasa ilmiya yace cin doki ai in ka ji wani na cewa ba a cin doki to kila ba ɗalibin ilimi na ba. Ya zubo hadisi sai sun kai tsuru tsuru da idanu, to mallam wai ko duk suna kun san kowa sun haɗura wannan. Dr. Sani Umar rijiyar ilimi, Allah ya ƙara ma rayuwa ce albarka. Wato haka Allah ka sa malami kima, inda duk malami ya riƙe mutunci ne sai Allah ya sa mai kima, duk inda an ka ambace shi sai ka ji an ce Allah ya kare rayuwa ce. Saboda ba hade na ba balle ya lankwasa ya ce a to ai mazhaban malikiya ta haramta cin doki, sai mu ce ba ita an ka aiko muna ba, annabi an ka aiko muna, kuma hadisin cin doki yana sahih.
Tahmilu asqalakum, suna ɗaukar kayan ku ila baladin zuwa ga gari su dabbobin, lam takunu baligi, wanda ba ku iya isa garin, illa bi shiqqil anfusi, sai da wahalar rayuka. Yace inna rabbakum, lalle ubangijin ku, lara'ufun mai rangwame ne, rahimun mai jin kai. Yace wal khayla, ma'ana shi wa khalaqal khayla, shi Allah ya halicci doki, wal bighala da alfadari, wal hamira da jaki. Me dalili? Litarkabuha wa zina, don ku hau ku yi kawa. Ba ci a ciki. Ga lamu ta'alili nan, litarkabuha wa zina, don ku hau kuma don ku yi kawa. To amma wai anan aka samu cin doki. Jere aka kawo su, wal khayla wal bigala wal hamira, kaga abubuwa ne guda uku ko? Sai aka ce litarkabuha, don ku hausu, wa zina, ku yi kawa. Amma sai aka waro doki aka ce shi ana ci, saura kuma ba a ci. Sai aka ce ai ciki, to ina aka ce ba a ci? Da Allah zan tambaye ka, kai ina hankalinka yake yanzu? Kaddara man kawai, bari ma da Hausa ka gane. Ka je wurin likita, kawa kana ciwo ta kumbura, sai ya ɗauko magani kashi biyu, sai ya ware, sai ya ce maka kaga wannan na sha ne, wannan kuma na shafawa ne. Da Allah ciki ya ce ma na shafawa ba shan shi? To me zai ka sha shi? Ba ce ma ba sha ba, ce maka dai wannan na sha ne, wannan kuma na shafawa ne. In dai kana da hankali, wanda ya nuna ma ya ce na shafawa ne, dan Allah ka sha shi? To cikin maganar likitan nan, bayanin nan da ya ce ma ba a sha na shafawa, amma ya ware maka ya ce wannan na mine ne? Na sha ne, wannan kuma na shafawa ne. Yanzu dabbobin can da aka gama lissafi sai aka ce wa min hata akuluna, kuma daga cikin su kuna cin su, shine walan ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi. Sai aka ce wa min hata akuluna, ba a faɗi ci ba. Su kuma waɗannan sai aka waro su, sai aka ce litarkabuha wa zina, su kuma waɗannan na hawa ne da kawa, waɗancan kuma na ci ne.
Gaskiya ne.
Kai me yasa mahaukaci ne don Allah? Kararrafa Allah ya abin nan ya ce wa'annan na ci ne, wa'annan kuma na hawa da kawa ne. To ya zaka ka ɗauko wani kuma daga ciki ka ci? Allah ya ba mu da jahilci.
Mun shiga cikin tawagar masu.